الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗuwar mu albarka, mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Muna gabatar da wannan karatu daga nan masallacin New Technical a Sokoto. Muna roƙon Allah Ta'ala waɗanda suka ƙasa wannan masallaci da kuma masu hidima a kai ne, Allah ya biya kowa da aljanna da mu baki ɗaya. Karatunmu ne gabata muna suratul Ma'ida, mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 76. A yau muna 29 ga watan Shawwal 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan 4, 2026. Muna zama na 91 a wannan sura, zama na 11. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 77. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا
قل. Babu ƙul ga naku?
Na aya ta 70.
Ya to ya ce.
77. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل، قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kira ga Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, kada su wuce wuri ga addinin Allah. Wannan kira an ambaci Yahudu da Nasara, amma yana shahuwar mu musulmi. Mu zamo masu riƙon addinin Allah yadda Allah ya saukar da shi ya, kada mu zan 'yan wuce wuri da kwashe-kwashe da bidi'o'in da ba su da asali ga addini, mu ɓace, mu ɓatar da wasu ga addinin Allah. Allah Ta'ala ce, ƙul, ka ce, ya ahlul kitabi, ya kuma abuta littafi, Yahudu Nasara, la taghullu, kada ku wuce wuri, fi dinikum, ga addinin ku, tajawazul hadda, kar ku tsallake dokokin da Allah ya gindara muku da shari'a da Allah ya tsara muku. Ku wadatu ga dokoki da shari'a Allah.
Algulu wuce wuri, ghairul haqqi, bisa ga ba abin da abba gaskiya ba. Duk abin da ya wuce saba ma shari'a ba gaskiya ba ne. Duk abin da ya saba makarantar manzon Allah ba gaskiya ba ne. Bi an tad'ul Isa, kar ku aza Isa ba matsayinsa ba, ku ce mai Allah ko dan Allah. Aw tarfa'uhu fawqa haqqihi, ko ku daga sama haƙƙinsa. Kar ku mai da Isa abin bauta. Isa ba abin bauta ba ne, Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ce ma Isa Allah ko bawan abin nan dan Allah ko Allah kai ne ana bauta da neman agaji, wannan wuce wuri ne. Allah ya hana wuce wuri ga Isa alaihi salam, ina ta ga wanda ba shi ba. Allah ce wala tattabi'u ahwa'a qaumi, kar ku bi san ran waɗansu mutane. Dukkan abin da ya saba ma wahayin Allah da karantarwar annabawan Allah san rai ne, kar ku bi shi. Su wa'annan san ran su qad dallu min qablu, sun ɓace gabanin haka. Dukkan wanda ka bin son rai ɓatacce ne. Bi guluwihim, dan sun wuce wasu, wahum aslafukum, su ne magabatanku ga wuce wuri da biyar son rai. Wa hazal guluwil balal, shi ko wuce wuri ga daga mutum ka bahi matsayin da Allah bai bahi buƙata ne. An wuce wuri an injili ga injila wa al-muqtadal aqal, kuma abin da hankali ke karantar da mutane a tsaye da kowa mai hankalin ƙwarai ya yarda da kowa bawa ne na Allah. To wuce haka yi biyan son rai yana baka dama ka wuce abin da hankali ka hukuntawa na lura ka ga mai da mutum Allah. Wa dallu kathiran minan nas, sun ɓatar da mutane da yawa waɗannan. Wa dallu an sawa'i sabili, sun ɓace ga tafarki madaidaici, ai dariqul haqq, hanyar gaskiya. Menene haka gaskiya? Allah ya ce huwa ma ja'a bihin shar'u, shine abin da shari'a ta zo da shi, wa huwa alquran, shi da qur'ani. Wasawa abin da ake ma fi asali a wasu tsakaci. Allah ya ce
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin abin da ya furiski bani Isra'ila saboda saɓon Allah su da su tsallake dokokin Allah. Allah ce an la'ani bani Isra'ila ta manyan mutane guda biyu, Annabi Dauda alaihi salam ya la'ani su da Isa dan Maryam. Don haka bani Isra'ila din suka cikin la'antar Allah suke, la'anannu ne daga harshen annabawan Allah. Allah ce la'inal ladina kafaru, Allah ne waɗannan da sun kafirta. Su wane? Min bani Isra'ila, kahirai suka haɗa cikin bani Isra'ila, min al-yahudu wan nasara. Waɗannan kahiran Yahudawa da Nasara la'anannu ne. Wayan la'ane su? Allah ce ala lisan Dawud, an Isa annabi Dawud alaihi salam, bi an da alahu, yayi musu mugunya addu'a ta la'ana, famassahu qirar da aka mai da su birai. Wa hum ashabul aila, su ne mutanen ailata waɗanda suka ita dushe sabt, suka tsallake wuri a ranar Asabar, wasdadul khitan, suka ɗora kamin kihi ran da Allah ya haramta musu a shiga buɗe abincin duniya. Kuma wa Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam shi ma ya musu mugunyan addu'a ta la'ana, bi an da alaihim, ya musu mugunyan addu'a, fa masahu khanazir, aka bai da su birai. Wa hum ashabul ma'ida, su ne mutanen ma'ida. Zalika la'an, dalilin da yasa ban su za'i suka samu wannan la'ana, bima asu saƙon Allah suka suna yi, ai bi isyanihim zalika, wannan saƙon Allah nasu shi za musu la'ana Allah. Wa kanu ya ata sun zan gabanin haka ma masu kisar dokar Allah na ba su da'a ga dokokin da Allah ya tsara. Wannan Allah yana gaya mana matsayin bani Isra'ila a wajen annabawan Allah tun jiya. Wai waɗannan la'anannun da Allah ya la'ana duk duniya ta ce da annabawan Allah sun la'ane su, yau su ne mutane ka dawowa suna buɗar wai ra'ayin fahimtar waɗanga mutane su ne annabarai. Har kana son ka yi addinin da suka ce ma addinin ka annabarai. Allah ka sauƙa mana su su yi ƙoƙari su fita cikin la'ana Allah ta kwasa kamin su zanna ƙwarai. Allah ya ce
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Bayan Allah ya gaya mana saɓon Allah da suke aikatawa, sai Allah ya ƙirga mana daga cikin saɓon Allah sun tsaye bayan ɗaya waɗanda ya ja musu hushin Allah da la'anar annabawan Allah zuwa gare su. Daga ciki Allah ya gaya mana cewa su saɓon Allah sun mai da su riga, sannan ba su wa'azi a bar saɓon Allah. Kanu la yatanahawna an munkarin, ba su hani daga munkarin abu, ai la yanha ba'dun ba'd, babu mai hana wani saɓon Allah. Kana gani ana saɓon Allah ba kayi shuka, mai saɓon Allah ma mutumin ka ne, abokinka ne, ko ba kai ka tarayya da shiya. Abinda a sharaɗi, wanda ya ga ana saɓon Allah ya tashi ya hana saɓon Allah. Wanda ya shu ana saɓon Allah, kamar ya yarda da ai saɓon Allah na ya magana da saɓon Allah. Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam ya ba mu wani hadisi da ke sabar da dukkan wani da ya ga munkari ya tashi gyara shi. Annabi ya ce misalin ita wannan duniya kamar jirgi ne mai ruhi sama da ƙasa. Ga tawagar jama'a za su shiga wannan jirgin, amma kuma jirgin bai ɗauka su sama sun yi yawa, bai ɗauka su ƙasa sun yi yawa. Sai aka ce to a raba jama'a biyu, wasu ƙasa sama, kuma kowane su ya tsayi ne hun sama ya kasu saboda nan ga ruwa kuma ga iska. Sai aka ce to wannan tawaga biyu a yi mata ƙuri'a, duk wanda ya samu sama to ya haƙuri da sama, wanda ya samu ƙasa shi ya haƙuri da ƙasa. Da aka yi ƙuri'a, wasara ba'adu a adaha wa ba'adu asfala, sai wasu kaso suka ɗauko ƙasa, wasu suka ɗauko sama. Na sama suka shiga sama, na ƙasa suka shiga ƙasa. Ana tafiya akan haka, su waɗanda da a ƙasa in ƙishirwa ta kama su dogon tahiyata, sai sun tattaka jirgi na ruwa sun zo bakin gaba su kamfaci ruwa su sha su sake komawa. Duk mai buƙatar ruwa sai ya haka ne. Da suka ga kai wannan wahala ta ashe mu yanzu ai an raba, na sama na wurinsu su ada ikon sama, mu ko muna wurinmu mu ada ikon mi ƙasa. Annabi ya ce sai suka ba da shawara, to abin da ya kamata da dai mu kharaqana fi nasibana kharqan, cikin jirgin ga mu balle allo guda na jirgi, ga mu ga ruwa mu kama shan abin mu, sai ruwa na shigowa muna sha. Annabi ya ce na sama wana jin shawarar ga in tarakuhum wa ma aradu, in suka ba su ga manufarsu halaku jami'an. Jirgin da an balle ƙasar mun da shi ya cika da ruwa, sama da ƙasa duk za ta cika ta jaɓi jirgi ai ƙasa duk ahalan gaba ɗai. Wa in akhazu bi aidihim, idan ku suka yi riko da hannayensu suka hana fasa jirgin nan, na jawwala jami'an, duk kowa zai tsira. To ita an misalin wannan duniya, duk mutumin da ya ga ana saɓon Allah barna, musamman malamai suka kama bakin suka yi shiru, to sun yi tarayya da saɓon Allah. Kuma duk abin da ya shahi waɗanda aka saba suka saba Allah ya shahe su. Da haka in ana saɓon Allah, wajibi na waɗanda adda harshen faɗa na malamai da waɗanda su fito su faɗa. Yasa muke biyar bashi ga malaman Najeriya manya, waɗannan manyan nan, manyan aji, ajin sama, waɗanda ka iya ganin shugaban ƙasa, waɗanda ka faɗi manya su saurara. An zagi manzon Allah mun ji sun yi shiru. Duk wani babban malami wanda aka faɗa a ce babba na a ƙasar ga, in gwamnati na faɗa su aka faɗa, kowa ya shi ya magana. Su fito su yi magana su ji tsoron Allah. Bai yiwa a zagi manzon Allah sai a bar mu irin ya kuma ya ka tsaye. An jika social media da yare, amma ba ka jin muryar wani malami, amma kuna muna kuwa musulun musulun. A ka fito ka faɗa an kwaci manzon Allah, dole a ɗauki mataki. Maganar malami guda da gwamnati da talakawa tana jijjiga al'umma fiye da kowa, fiye da malami duk su yi magana, balle mu ɗan asa kowa da talakawan daji. Don haka malaman Najeriya sun yi shu manya game da zagin manzon Allah. Su fito su fito da haƙƙin Allah. In ba su yi ba, sun ci amana addinin Allah kuma sun ci amana musulunci. Sannan zaman su na cewa suna cin alfarin musulunci ba ita ba ta suke ba, suna da yarda da musulunci da musulmai.
Da dukkaninsu zage-zage an kai musu, da wani ya hito ya rabi yana kare kai dai. Amma a taɓa manzon Allah, manyan malamai su yi muyi, wai suna gudun kasuwa gwamnati laifi. Hawa suna ba wai in an ce a kashe wannan kirista, ƙasa da ta rikicewa, kada Allah ya kai Najeriya gobe. In dai sai an ɓaci manzon Allah aka zama lahiya, to kada Allah ya kai Najeriya gobe. Ta rikice ko ta ba su ba, waye cikin jin daɗin? A yan ta dame na ƙwarai kila jirgi su dawo baya, na gaba su dawo baya, waɗanda a asa su zawo jarin. Don haka ma ta ce abin nan Balkisa ta ce wa innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika. Ai ta rikice za mu shiga asu da kanmu. Allah ka sauƙa mana. Amma manyan malamai sun yi min an zagi manzon Allah. Duk wanda za a gani a social media yana magana, wani kawai ne dumu ya ku bayi. Amma ina manyan malaman da zai gaji wannan kuwa musulun musulun duk mai jin bai ba to mai jin bai musamman manzon Allah ya tafi magana. Ba musuluncin da kai manzon Allah ko akwai shi? Da ba manzon Allah da akwai musuluncin? Allah ka sauƙa mana. Don haka dukkan abin da shafi bani Isra'ila da Allah ka ba mu labari ne a Qur'ani, ba shafa labari na ba. Allah yana gaya mana dan kami koyi da suwa. Idan mun aikata abin da su aikata, wannan abin da ya shafe su da shafe mu. Allah ce daga cikin da suka la tana haula an munkari la yanhauna ba'dhum ba'd, ba sashi su ba su hana sashi an munkari daga sabon Allah fa'aluhu da ma su akai an mu'awara ta hizin madadin su hito su yi na hito na su shiya da su aka. Allah ce labi isa ma kanu yaf'alu, cir da abin da suka aikatawa fi ilmu haza, wannan aikin nasu ana barna ba su iya magana har ma su ake yi, wannan aikin nasu ya munana. Allah ya kare mu. Allah ya ce
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana su wayannan bani Isra'ila da Allah ya la'ana, kana ganin suna jibinta arna su a masoyansu. Da haka in kai ma yanzu kana cikin jibinta maƙiyan Allah su arnaka, kana cikin su. Allah ce tara ya Muhammad, ya annabi Muhammad, kana gani ko kuma abokin magana, kasiran minhum mafi yawan sai tawallawna alladhina kafaru, masoyansu, abin jibintar su, abin ƙaunarsu waɗanda aka haɗe min al-mushrikina wa ghairihim, na mushrikai da wasu bugudan addinin Islami, don kiyayya ga addinin musulunci. Duk wanda bai san musulunci a masoyansu. Allah ce labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, shir abin su gabata ba kansu akai ne, min amalin limu'aradihim, ga yan aiki limu'adihim, ga makomasu mujibin lahum, ya ta shiga azab. An sakhida Allahu alaihim, don Allah ya fushi da suwa, wa fil azabi hum khalidun, kuma cikin azabar Allah za su dawama. Allah ya kare mu da wannan. Allah ya ce
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Allah ta'ala yake bayyana mana masu imanin ƙwarai ba su da majibinci sai face Allah da masu imani da annabin Allah. Amma saboda ba rashin imani shi ka sa ka jibinci arna ka bar ƴan uwanka musulmai. Allah ce walau kanu yu'minuna billah, da dai sun zama sun yi imani da Allah na gaskiyar imani, na yadda da Allah abin bauta na abin kaɗaitawa da bauta ta kowace irin nau'in ibada, wa nabi suka yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ma unzila ilaihi, da abin da an ka saukar mai, inda suna da imani na ƙwarai, mattakhazuhum awliya, da ba su riƙi arna masoya ba. Da haka alama ce ta rashin imani ka riƙi arna su ne majibintanka, abin ƙaunarka. Walakin na kathirin minhum fasiqun, Allah ce mafi yawan sun fi ci gawa Allah da ai kharijuna anil iman, sun fi daga imani.
Ma kharaju, kaɗan ne suka yi imani wa'anda su fice ba, aw ta'alimin, ga karance karancen kutubin littafansu, wa tamasaku bil mithaq, suka yi riko da alƙawalin da Allah ya dasuwa. Summa farraqa Allahu bainal kuffari bi nisbati li shiddatil adawa. Sannan Allah yake bambanta mana tsakanin kafirai game da ƙiyayya mai tsanani da hushi ga musulmi, wa hatufihim lil muslimin, da ƙyacensu ga masu imani. Li'annal kufra, don kafirci, idza tada'afa, iyalin lunka, yab'adu sahibahu, yana jin da mai shiya, an sama alhaqi, da sauran gaskiya, wa qabulihi, da gaskiya. Wa kadhalika juhudul mutarakib, haka shi ma in mutum ya kai mai musu da ƙiyayya ga addini ya hauhawan juna, shi ma haka yake, bai son gaskiya, bai son gaskiya. In kana gaya mai gaskiya, jin kana kamar kana zagi ne. Faƙala ta'ala, sai Allah ya ce:
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya ma wannan addini na Allah na musulunci maƙiya gare masu yawa. Ba wata milla da kaso musulunci, saboda duk musulunci na rayuwa, kowane addini na mutuwa. Don haka Yahudawa maƙiyansu musulunci, Nasara maƙiyansu musulunci, arna mara addini maƙiyansu musulunci, ‘yan gurguzu maƙiyansu musulunci, ‘yan kwamanisanci maƙiyansu musulunci, ‘yan demokuraɗiyya maƙiyansu musulunci. Ba wani wanda ke soyayya ga wannan addini. Amma Allah ya ce cikinsu akwai waɗanda an ɗan dama. Allah ya ce su ne Nasara. Allah ce da tajanna haƙiƙan za ka samu, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko abokin magana, ashaddan nasi adawatan, mafi tsananin ƙiyayya ga masu imani, lillazina amanu, ga masu imani, al-yahudu wallazina ashraku. Yahudawa da mushrikai su ne masu ƙiyayya ta ƙarshe. Shi Yahudu yana ƙiyayya da musulmi da sani, ya tabbata wannan addini duk yana tsayuwa a kai nai, to zai ƙare da nashi addini. Don haka ba dare ba rana, tunane da ƙoƙari ne da faɗa nai da musulunci. Dai yana abin da ka faruwa abin nan Iran da wannan da ta kusanta Isra'il. Kana jin Benjamin, Allah ya la'anai, yake cewa shi wani Netanyahu la'anatullahi alaihi mutawatira, ya ce shi ba ruwa ne da sunna, ba ruwa ne da shi'a, ba ruwa ne da sufaye, faɗa ne da musulunci don duk maƙiyan shi. Kaga kai ka ɗauki cewa Kirista da shi'a aka faɗa, to shari'a dai na mu muna goya baya, muna ƙuduri, muna addu'a Allah ya taimaki Iran a kansu. Mun san su kansu ba na ƙwarai ba ne, amma manufar wannan Bani Isra'ila suna cin nasara gare ta, wallahi duk yankin Laraba babu zama lahiya. Gobe za a azaba wata jiba, haka za a yi haama mai kowa. Amma Allah ya taƙaita wahala, sun ɗauki kansu su ɗaya rana za su gamewa da Iraki da Iran, sai ga Iraki ta gagare su har suna baɗa sulhu da kansu, suna kama kama. Kuma Allah ya gwada musu da sauran marbabbin musulmin duniya da ke dogara ga tsaron Amerika. Da Amerika na tsara kanta, da ta tsara kanta ga wannan faɗan. Duk wani inda ta tara kayan makamai ƙasashen Laraba, ba wanda Iraki ba Iran ba ta wace su ba, inda ta tsara kanta. Ba Isra'ila ta sha wuta kamar gobara, Allah ya ƙara mata nauyin bala'i. Don haka rubabbin shugabannin musulmi da ke kwantawa gare su, su dawo su shiga hayyacinsu, su dogara ga Allah. Technology ɗin duniya kowa ya ce koye shi. Ba wata ƙasa da za ta zama 'yantattar ƙasa Tana faɗa da ra'ayinta sai kina da nukiliya kuma kina technology ɗin kai. Don shi na ba su yadda wata ƙasa ta mallaki nukiliya. Duk ƙasar da ba ta da nukiliya ɓoye ƙasa ce. Kullum ana iya mata barazana, ana share ta ga duniya. Don haka zai ta saranda. Don haka duk ƙasashen musulmi idan ba su ɗauki wannan technology ɗin duniya ba, ba su yi maganar Allah da annabi ba. Allah da kai ne abin da cewa addu lahum mastata'tu min al-quwwa, ku yi musu tanadi duk abin da ku samu ƙarfi na ƙarfin iko. Annabi ya fasara wannan ƙarfi ya ce ala inna al-quwwa ar-rami. Ku saurara ku ji abin da a ƙarfin da Allah ke nufi shine jifa. Jifa tun daga makami, tun daga danko, kibiya, bindiga, linzame, nukiliya, komai ya shiga jifa. Don haka duk al'ummar ta kwanta kwance ba ta mallaki technology ɗin ƙwarai ba da nukiliya, ba ƙasa ce kullum ana yi mata barazana a hana ta zama lahiya. Iran wannan ta gwada ma al'ummar musulmi dakaru su ta tsaye su gudu kan incin kansu, su mallaki technology ɗin da ta mallaka, su ƙirƙiri nasu makamai masu sauƙin kuɗi na kariyar kai da kuma mai da hari ga maƙiyan Allah. Wallahi duk musulmi na kwance wai kana jiran arne ya kare ka, kai ka san ba kai za a yi ka ja mu arne tsara shi a riƙe da gidanka fa, ai ka san dole ka bi shi sai abin da ya ce. Eh, a to kuna Najeriya da kare ƙasa wanda duki ma kullum game da baya, inda Najeriya yawanta da ƙarhinta da arzikinta tana amfani da shi, ai kowa ya san wa an Najeriya Afirka. Saliyo, a tambi 'yan Saliyo, lokaci guda aka tura 'yan Najeriya suka je Saliyo, suka mai da ƙasa Saliyo da aka daɗe ana yaƙi a tsakanin juna. Wa ya kawo zaman lahiya Najeriya a Saliyo? 'Yan Najeriya. Abu gaha ga ta nan Liberia, wa kawo shi? 'Yan Najeriya. Amma da kare aka samu yanzu baɗa abin duniya kasu ba baɗa gyara ƙasa ba da kishin ƙasa, inda kullum kana jin an ce an ce bashi, kuma ga abin da an kai na bashi ba, akwai kowa tulun bashi, wanda ba wanda tara bashi bai san abin da yake ba. Ana haɗa da yan boko, yan wannan musulun wasan ga yan dandis, wai aka ce a ta Amerika a siyo makamai da za a haɗa da su, wadda waɗanda babu suke nan. A tura ɗan sanda ko jami'in tsaro ko soje da bindiga a ƙarga mai ƙwara 20-30 a bashi, shi wanda zai halba shi jigida gare in ya kama saka bindiga sai ya gaji an je faɗa. Kai ɗan sanda an ƙirga ma ɗa 20, kuma sai an faɗa ma 20 ko an ka baka, don haka sai ka haɗu da ka halin masu kenan ko shi ko wace da jigida gare ya rataya ya laga, in ya kama saki babu wannan. Allah ya kawo mana gyara ga shugabannin Najeriya dai. Allah ya ce mafi ƙiyayya ga masu imani za ka same su su ne Yahudawa da Nasara. Shi ko mushriki dalilin da ya sa yake ƙiyayya ga musulunci ido ruhe, saboda jahilcin da a cikin kai ne. Shi in jahilci ya ma yawa, da kai aka faɗa da kai don ka kashe masoyinka. Ba wani addinin da ka so ga al'ummar alkhairi ga kowace al'umma kamar addinin musulunci. Amma jahilan mushrikai da suka ganin mutunci an kawo masa tashin hankali na za a raba su da gadon gidansu. Istamaru ala shirki min al-arab, suka nace akan shirka na larabawa aljuhal jahilai, litada'afu kufrin, don ga lullunka kafircin su, wa jahalihim, da lulkin jahilcin su. Fa inna ma hum mutasawiyani fi ittiba'il hawa, da yahudu da mushrikai daidai suke a wajen biyar son rai, kowane su babu mai fi shari'a, kowane suna ƙin musulunci da musulmi ido ruhe. Allah ce wala tajanna aqrabahum mawaddata, waɗanda suka kusanci ga soyayya ga masu imani, lillazina amanu, ga masu imani, allazina qalu inna nasara, su ne nasara. Kiristocin duniya su ne suka kusanci ga musulmi, amma mu na Najeriya suna da haushi guda uku. Kisa haka kullum rigimar ba ta karewa da sauran.
Kullum ana gwada musu sanda iyayensu ba su da addini, Hausawa suka iko, suka sarakuna, suka komi, su ko bayan Hausawa ne. To yanzu sun sami yanci da su da Hausa su ɗai, boko ya gwada masu ɗai suke. Don haka ba su da maƙiyi inda an ka ce Bahaushe ko musulmi yake. Da sun gane ka siffar Bahaushe ba Fulatani, to maƙiyan su. Na biyu, su ‘yan kwangila ne mafi yawansu, da su ne ake kwangila, ake Turawa ke ba kuɗi don ka a bari Najeriya ta zauna lahiya. Baka ji wanda ya ɓatacin nan ga manzon Allah ba shekaran jiya? Me ya ce? Wanda ya raɗi gare ya ce ya fitar da miliyan 1, idan an kawo mai kai ne zai ba da miliyan 1. Sai ya ce kai da annan kana faɗa, Saudiya ma ba ta san ka ba, amma shi Amerika ta san shi, Isra'il ta san shi. Kaga ejen na nawa nasu don a hirgita ƙasa. Allah ka samu gane. Don haka mafi yawan Kiristoci ko faɗa ya gaji ana yi mai zahi ga musulmi, za ga Kiristocin arewa na da hannu ciki, saboda adawa su da mu, uwayensu da kakanninsu sun yi zama bayu ga iyayen, sannan ana ba su kwangila su zo su ruɗe ƙasa da tashin hankali. Amma masu waye su kansu ai sun gane. An yi taro na fastoci na a goyi bayan a kudu 2011, sai wani Kirista yake miƙiya tsaye, fasto na ce shi gaskiya bai iya ƙin Hausawa, ya saboda shi ne lalura ta kama shi ya je ƙasashen Inyamurai, kuma aikin sabis ya je na addini, ya ƙare ya kama hanya, sai ma ta samu matsala ta lalace, duk kuɗin da aka aljihu suka ƙare. Sai suka ga cewa to ya za su yi, bari su koma inda 'yan uwansu da coci su gaya musu halin suke don su taimaka musu. Suka je cocin su guda suka gaya musu ga halin suka ciki. Suka ce eh, mun yarda da 'yan uwan muke na addini, cocin mu guda, mun ba 'yan uwan muke ba, amma dai abu guda za muku taimako, ku zo in kai ku inda 'yan uwanku. Suka ja wannan fasto ɗin tare tawaga ta yi, suka kai inda sarkin Hausawa na gari. Kirista shi fasto hankali shi bai ba ba, mamaki ya ishe shi. Shi sarkin Hausa ya karɓe su, ya sa aka kai su gurin kwana suka zauna, ya ce a ɗauki mota kaurin gyara, duk abin da so a yi a faɗa mai. Aka kayan washe gari sa ta waye, an gyara mota, komi ta yi zan lahiya lau, ba sisi da aka ansa gare su. Sa ya ta waye suka karya, aka ce aka kawo mota, aka ce ga an gyara. Suka fito za su cewa sarkin Hausawa ya kawo 50,000 a wancan lokaci, gasar nawa suka sa tsada, ya ci ga wannan kurka na shan mai. To ba su sai ga hankuli ce a ce sabe ne, ya ce mamaki da ke ce nami, ya ce yan uwanmu na addini muka je suka tarbar mu, amma kai nan fa musulmi ne. Ce ai musulmi ne. Ya ce amma ga ce to ai ku ne abawa, idan kuna can sai su haɗa kai da ku don su ku yi ƙoƙarin kama arewa zama rashin zama lahiya, amma in kun je nan an wasu da ku ba su haɗa kai ku ƴan wasu ba, mu da ƴan uwan ni duk wanda aka fito arewa ni a shugaba ne. Dole da aka zo za a taro 2011, ya ce shi ce ranar da Allah duk inda Hausa suka ce hiki ba mai raba da Hausa shi wala don mun ga ya gane mun hauci na su zo na haɗa kai don a biya musu buƙatar su, amma an suna yin ɗan wasu na ba. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce waɗannan suna da ƙiyayya ga masu imani, amma masu ƙi su ne waɗanda ay Yahudu da Nasara, ay ansarun dinin Allah, masu taimakon addinin Allah, muwaduna li ahli alhaqi, suna soyayya ga ma'abuta gaskiya. Wa qad qala ba'd ulama, asashen malami sun ce mazhabul Yahudi, abin da mazhabar ra'ayin Yahudawa, annahu yajibu alaihim isal shar, kullum abin da ƙoƙarin mai Yahudi ya tunkuɗe sharri wal azada cutaswa ila man khalafahum, ga duk wanda ba addinin shi ba, Fi dinin addini. Wannan kullum shi aka wa ba Yahudi tireni, ya yi ƙoƙari ya kawo aibi da illa ga wanda ba addini su guda ba. Wa mazhaban Nasara, ita ko abinda a mazhaban Nasara, annal aza haramun wa yahsal al farqu bayna al yahud. Su ga Yahudawa, ga Kiristoci, cuta haramun ne. Sun ce in ma an zagi fasto kai haramun, saboda shi bushara yake basuwa. Don haka duk wanda ga Kiristocin da adda suna da faɗa, ba karantarwa addini suna suka bi ba, ɓatattu ne tsakera, marasa imani, marasa mutunci. Mallace dalilin wannan sai aka samu bambanci bainar Yahudi wa Nasara, tsakanin Yahudi da Nasara. Wakila suka ce annal Yahuda, Yahudawa, makhasusuna bil hirsil shadid, su Yahudawa sun keɓantu da kwaɗan duniya mai yawa, wa ɗalibar riyasata, da shan shugabanci. Wa man kana kazalika, duk wanda ku ada kwaɗan duniya mai yawa da son shugabanci, kana shadidul adawati li ghairihi, mai tsananin kiyayya ga wani ne, don duniya ga kowace son ta haka ido ruhe, to duk barna yana iya aikatawa. Wa amma Nasara, su ko Nasara, fa inna fihim man huwa mu'radun an dunya, cikin Nasara akwai waɗanda ma kauce ma duniya suka yi. Wanda suka ce ma fasto da fada su iyaka hidiman addini kai wurinka da duniya, wala zata hada jin daɗin duniya, wa tarku ɗalabar da ya su ba su kusa shugabanci. Wa man kana kazalika, duk wanda babu ruwa ne da abin duniya, la ya hasadu ahadan, bai da hasada da kowa, wala ya adihi, bai kiya da kowa, bal yakunun alyana arikatan, yana zama wa mai sauƙin hali fi talabal haqqi, ga faɗar gaskiya. Wala hadha qala ala, don haka ala zalika alqurb muwaddatihim, wannan kusancin soyayyar Yahuda a Nasara, lil mu'mini, ga masu imani, bi anna minhum, dan daga cikin su, ai bi sababi annahum minhum qissisina, akwai wasu malamai, ai al ulama, akwai malamai masu gaya musu gaskiya, war ruhban, da kuma ruhbanawa waɗanda suke banta da yawan ibada ko da ba ilimi, wa annahum la yakunu, kuma masu da girman kai, ana tiba'il haqqi, ga bai gaskiya, kama yastakbiru yahudu, irin girman kan Yahudu, wal ummiyyin juhal, da jahilai mushrikan da ba su da addini. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce:
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Allah ta'ala yake gaya mana su waɗannan da adda ilimin Nasara, amma ga ilimi sun ƙi aiki da ilimin na biyan Ƙur'ani da su kurkuku da biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In suka ji ana karanta Ƙur'ani, sun saka littafin Allah ne, za su dawo da kansu suna kama kama suna addu'a. Allah ce: wa idza sami'u al-qisisiyun, waɗannan qisisun in suka ji, war ruhman, malaman su na ibada, ma unzila ila rasul, abinda aka saka suwa zuwa ga manzon Allah, min alqur'ani, Qur'ani, tara ayunahum, kana ganin idan su, yatafiduna min aldam, suna zuba da hawaye, mimma arafu min alhaq, idan abin suka sani da gaskiya. Sun tabbata wannan Qur'anin gaskiya ne, kuma daidai yake da wahayin da aka ba Annabi Isa, kuma shine manzon Allah wanda Annabi Isa musu bishara da kai ne. Sai su dawo kun suna cewa: rabbana amanna, Allah mun yi imani, sadaqana bi nabiyyika wa kitabaka, mun gasganta annabinka da littafinka, wa katubna ma ashahidin, ka rubuta mu cikin waɗanda an mashahid, masu shaida, ai muqarrina, masu hurci, bi tasdiqihi ma, da gasganta waɗannan annabawa da annabi da kuma littafinsa. Allah ya ce:
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Allah ya ƙara gaya mana abin da suke faɗa su waɗannan ƙisisiyawa. Allah ce malace wa qalu fil jawabi fi min gari, suna ba da ansa ga wani su bil islam, akan musulunci, min jinsu, ga wajen su awa Idan aka ce ya za ku cewa kun imani, suna ce musu kun kai musu kun imani, ku ce wa malana Allah nu'minu billahi, mi ka saba mu imani da Allah, wa ma ja'ana min al-haqqi, da abin da zo da gaskiya, athabitu al-Qur'an, wanda tabbata ga Qur'ani, la mani Allah na ba abin da ka hana mu mai da Qur'ani, littafin Allah na, min al-iman, da imani, ma wujubi muqtadihi, tare da abin da wajabtar da samuwar imanin nan. Wa nada muna tsammani an yudkhilana, Allah ya shigar da mu, rabbana, ubangiji, ma al-qawmi salihin, tare da bayan Allah salihai, al-mu'min, masu imani, a shigar da mu aljanna. Allah ka samu aljanna ka. Ruya annahu lamma qadima wa fadl min Najashi, an rawaito lokacin da jama'a da suka zo min Habasha, daga Habasha, qara'a sallallahu alaihi wasallam alaihim surata Yasin, annabi ya kasa suta Yasin, fa baku wa aslamu, suka faɗi kwanci suna kuka, suka musulunta, suka miƙa waya. Wa qalu, suka ce ma ashba hadha, mi an mafi kama da wanga littafi, bima kana yanzulu ala Isa, irin abin da suka sama Isa ne. Fa qala ta'ala, Allah ya ce, lokaci yayi, to bari mu yi da wannan, a to bari mu yi da bin gaga ko mai shari ba.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار، من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك جزاء المحسنين.
والذين كفروا.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana sakayyar waɗanda an nau'i biyu daga batun Isra'ila da waɗanda ba su ba, masu imani da waɗanda ba su imani ba. Allah ya ce wa ataina fa asabahum Allah, Allah ya yi musu sakayya bima qalu, na abin suka ambata na imani, jannatin da aljanna. Allah ka yi musu sakayya da ita. Wannan aljanna Allah ta jari min tahtiha al-anharu, wa ramun ni'ima suna gudana cikin ta, khalidina fiha. Daɗin aljanna Allah ce shiga na asarmadin abadi, dindindin ta wanda babu ƙarshe gare ta, sabanin arzikin duniya. Wa zalika jazaa'ul muhsinin, biya da aljanna shine sakayya duk bayan Allah da ka ada kyakkyawan imani, ai bil imani, imanin su. Wallazina kafaru, suka kafirce ma Allah, wa kazzabu bi ayatina, suka da ayoyin Allah, ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abuta jahannama. Fa hadha wa'idun liman baqa ala kufrihi, wannan wani kace ne ga wanda ya nace ga kafirci ne, minan nasara, na banasari. Wa in kana hukumul am, ko da hukuncin aya ya game, li'anna al-qasd li bayan al-hal al-mukaththibin, domin abin ma'anuhi ana gaya mana halin masu kata da ayon Allah na, don haka in ka shiga cikin su da jiya da yau duk guda ne. Wa zikrihim, da ambatansu, an muqabalatum, da abin da ya fuskance su, al-musaddiqin, masu gaskantawa su ko jami'an, dukkanin su, jam'an an hada baina targhibi wa tarhib, akwai kwadaitarwa ga aikin yan aljanna, Allah ka samu cikin su, akwai tsoratarwa ga aikin yan wuta, Allah ya kare mu gare su. Abinda muka ji sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada, kurakuri Allah shi gafarta mana, ga mu da haɗu mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yaye mana kowace irin damuwa tamu. Allah ka san haɗu mu na da buƙatu daban-daban a wajenka. Allah ba mai biyan buƙata sai kai, Allah ka biya mana. Allah ɗaiɗaikun mu kowa yana da abin da ka damu ne, Allah ba mai yaye damuwa sai kai, Allah ka yaye mana. Allah a wannan ƙasa muna da damuwa ta gama gari, Allah ka san damu mu shugabanci na ƙwari, Allah ya kawo mana shiya. Allah ya kawo mana shugabanci na ƙwari mai ma'ana wanda al'umma ka samun sauƙi da sassauci. Allah wannan hali da muke ciki na kunci da tsanani na rayuwa, kuma kullum ba ƙara shi aka ba a ragewa, Allah ka kawo mana gudunmuwa gare ka. Allah kai ƙasar nagari da 'yan haɗaka da 'yan gurguzu, Allah duk wanda an na ƙwari Allah ka tabbatar da shiya. Allah wanda ba na ƙwari Allah ka share mu da shiya. Allah komi ƙarhin mutum cikin haɗaka ga in ba alheri na ba Allah ka waye da shiya. Allah komi rauni ne idan zai zama alheri ga ƙasar ga Allah ƙarfa da shiya. Ya Allah ka so mu da rahamarka. Allah wannan daɗi da muka ji ga duniya ana yi a ƙasashen wasu, a ga tsari ga doka ga taimako, sai an sallama ma gidan liman a bashi dubbai, ga shinkafa ta yi aji a ce shi ta huɗu ba ɗai. Allah ya kawo shi Najeriya. Talaka gida ne ɗa ne karatu bai da wahala da asibiti ta yi. Allah ya kawo ga daɗi Najeriya. Allah waɗanda sun ka hana mu suka kwashe kuɗin mu suka ɓoye suka kama gina jami'in kansu, Allah ka san su Ubangiji, Allah ka san mu mana ganima.
Allah ka kwaci ƙasar ga hannun makiya Allah azzalumai. Allah, zalunci ƙasar ya kai inda kai Allah. Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, mun kawo kuka gare ka Allah, ka sai ƙarin ka ba. Allah, ka karya mana duk azzaluman Najeriya gaba ɗaya, duk inda suke Allah karya su. Allah, ga masu duk guda kai muna maganin su ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.